Da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Abu Dharr Gifari da ke nan Garke a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba mance ba, insha Allahu ta'ala wannan shine wato darasi na takwas ko? Darasi na takwas insha Allahu ta'ala. Kafin mu ci gaba ga muna kan alfaslul awwal ko? Ma'anar tarbiyya da kuma mai mahimmancinta. Ma'anar me? Tarbiyya da mahimmancinta. Wanda mun ji cewa ita wannan tarbiyya da ma'anarta wanda take wato ta zo da kalma ta tarbiyya, Allah ya ambace ta wuri biyu a cikin Alkur'ani. Wuri na farko suratul Isra'i aya ta 24. Wuri na biyu suratul Shu'ara aya ta 18 ko? Wannan shine inda aka ambace ta da siga na tarbiyya. Wuri na farko wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Mahallu shahid rabbayani, kaga da tarbiyya kenan. Sai kuma wuri na biyu alam nurabbika fina walidan, alam nurabbika, kaga shine mahallu shahid din kenan ko? To wannan. To yau za mu ci gaba. Wa tarbiyatu bi wajhin amin. Wato idan aka ce ma'anar tarbiyya a fiska wadda take gamammiya, ana ganewa ko? To hiya tashkilu tijahatil afradi, shine a saita inda ɗaiɗaikun mutane za su nufa. Ana ganewa? Tashkilu tijahatil afradi. Al afrad da yaran naku kuna cewa individuals, haka kuke faɗi, ɗaiɗaikun mutane. Ana ganewa? To a saita inda suka nufa, kowane mutum ɗaya a tabbatar an saita shiga inda ake so ya je. Ana ganewa? Kamar yadda ka san yau ana wa na'ura, idan aka shirya wata na'ura inda aka ce ta bi, to in dai ba mushkila aka samu ba nan za ta bi. Bari in ba mu ɗan misali, yanzu kamar jirgin ƙasa na wuta, ai kaga an mishi me hanya ko? Idan aka harba shi da wutar lantarkin nan a cikin awa ɗaya sai ya tafiyan kilomita 300 kuma ya kai inda ake so ya kai. Kaga saboda an riga me an saita shi kuma ya yi me ya saitu. Ana ganewa? To tarbiyya a samu a saita mafiskantan mutane, ɗaiɗaikun mutane inda suka fuskanta. Wifuka ƙiyamin mu'ayyanatin, a ƙarƙashin tsari sananne ko a ƙarƙashin wata tarbiyya sananna, wa i'anatihim ala takwinin nazarati salima. Ana ganewa? A taimaka wa mutane wato su samu a duba ko kallo mai kyau ilal hayati zuwa ga rayuwa. A ɗora mutane, a taimaka wa mutane su fahimci yadda za su rayu. Mutum idan ba a taimake shi ba bai san yadda zai rayu ba. Ana ganewa? Idan ka ga mutum ya sai giya da kuɗinsa, ya zauna yana shan giyan nan kuma yana rintsa idanu. Ana ganewa? Saboda ba daɗi. Ana fahimta? Kuma da kuɗinsa ya siya kuma yana sha kuma ba daɗi. Idan ya gama giyan nan ya sha, sai wannan giya ta zo ta ɗauke shi, sai ta kifa fuskarsa a kwata, ta ji masa rauni, bai hana gobe ya koma ya sha. Kun san dalili? Bai samu taimako ba. Ana ganewa? Ba a taimake shi ba. Inda an taimake shi ya fahimci rayuwa da ba zai yi haka ba. Duk wanda kaga yana shan taba to ba ya da hankali lafiyayye. Kuna ganewa? Zan maimaita don a gane. Mutumin da yake da hankali baya shan taba. Duk wanda kaga yana shan taba baya da cikakken hankali, bai san ciwon kansa ba.
Kwarai kuwa. To ai wanda ya yi taban da suna cewa Federal Ministry of Health warns you that tobacco smoking is dangerous to health. Duk abin da mutum ya yi ya ce maka akwai haɗari, to idan kai amfani da shi ya nuna baka da lafiya. Ana ganewa? Daga baya sai aka ce is liable to die young. Da yaran naku haka suke faɗi. Yawa, abin da aka ce in ka sha za ka mutu ko ka iya mutuwar wuri, sai ka sha, akwai hankali? Malam, da za a ma lissafin abin da wani ya sha taba a wata, wani yana shan taba a wata ta kai ta 5,000, wani ta 10,000. Don Allah, da mutum zai ɗora wa kansa ba masallacin unguwa 5,000 ko 10,000, yaya? Eh? Sannan kuma ya taimaki addini, ya taimaki kansa a lahira, kuma lafiyarsa ta tsaru, mutuncinsa ya me ya tsaru. Idan bai yi haka ba fa, wayannan abubuwa duk ba su samu ba. Ka cire batun laifi da sauransu, a'a, bai da hankali. Zunubi dama yana nan, a'a, hankali ma bai da shi. Domin duk wanda zai jefa kansa cikin halaka, to ka san baya da hankali. Me ya jawo masa wannan rashin hankali? Saboda bai samu taimako ba, an ɗora shi akan fahimtar rayuwa yadda ya kamata ya fahimci rayuwa. Mutumin da ya fahimci rayuwa yana gane kowace kwandala a rayuwarsa tana da amfani, kowane numfashi jari ne gare shi. Ana ganewa? Kowace lafiya a jikinsa jari ne gare shi. Fahimtar haka alama ce ta mutum ya samu taimako a baya. To shine malam ya ce abin da ake cewa tarbiyya, a saita tunanin mutane, ɗaiɗaikun mutane, a saita tunaninsu a ƙarƙashin wani tsari na musamman, a ƙarƙashin wani tsari sananne, wa i'anatihim ala takwinin nazarata salimati ila hayati. Sannan a taimaka wa mutanen su samar da kyakkyawan duba, kyakkyawan kallo zuwa ga rayuwa, wato siwa rayuwa karatun na natsu. An gane? Ba wai ta natsu ba, karatun na natsu. Dan ta natsu bai amfana ka. Yauwa, na natsu shi zai amfane ka. Eh, da kware kuwa. Ai natsuwa wani ba ta wani amfani, kai dai ka natsun kai. To kaji. So don haka mala yake cewa wahiya taktarinu bit ta'alimi, ita ko tarbiyya ba ta yiwuwa sai an gwama ta da karatu. Ana ganewa? Ko da ba a rubuce ba a littafi, karatun ko da ko a baka ne, yi kaza bar kaza, in kai kaza kaza zai biyo. Ana ganewa? Wannan menene ake bayarwa? Karatu ne, ko da karatun ko ba a rubuce ba. Ai kaga tarbiyyar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai, idan ka cire alqur'ani, abin da yake ƙarin bayani na hadisai ai ba rubuce suke ba, magana ce yake musu, ku yi kaza ku bar kaza, nan gaba za ku ga kaza, za ku ga kaza, in kun ga kaza to ku yi kaza, in kaza ya zo ku yi kaza. Ana ganewa? To ita tarbiyya ba ta yiwuwa sai an gwama ta da me? Da karatu da ilimi. Alladhi yasqulu malakati haula'i al-afradi, shi karatun aikinsa kamar rariya ne. Yasqulu malakati haula'i al-afradi shine zai tace, wato kwakwale nan malakat, abubuwan da su mutanen suka mallaka na hankali, na tunani, na duk wani abu da suke da shi, ilimi ne zai tace abin. Ko na tsallake? Ilimi shine yasqulu malakati haula'il afradi, wato shine zai tace abin da waɗannan ɗaiɗaikun mutanen da ake so a yi wa tarbiyya suke da shi. Wayanmi mawahibahum, ilimi shine zai haɓaka abin da suke da shi na baiwa, mawahib, muhiba. To wayanmi mawahibahum, kowane mutum yana da irin baiwar da Allah ya yi masa. Ana ganewa? To yanzu idan ana so a yi mai tarbiyya, to idan aka haɗa masa tarbiyya haɗe da ilimi, to wannan tarbiyyar da aka haɗa masa da ilimi ita ce za ta tace abin da Allah ya bashi a cikin kansa ya mallaka.
Ana ganewa? Sannan bayan haka baiwar da Allah ya masa, to ilimin zai ƙara haɓaka baiwar, sai ta ƙara fitowa fili a ganta. Ana ganewa ai? Yanzu ka tara yaran musulmi, kowane yaro yana da irin baiwar da yake da ita. Wani yaro gwani ne wurin ƙarafa, wani gwani ne wurin jone-jone, wani gwani ne wurin leƙe-leƙe, wani gwani ne wurin kaza. Sai a ga inda zai fi amfani sai a tura shi a can. Kuna ganewa jama'a? Za a gano inda zai fi amfani. Ƙasashen da suka ci gaba sai a fito a tara ma yara kayan wasa. Wani a ga ya ɗauki jirgi ya fi wasa da shi, wani ya ɗau mota, wani ya ɗau kaza. Ana ganewa? Kowa abin da ya ɗauka ya nuna yana da me wani abu ko wata alama. Ana ganewa? Wata alama na ƙaunar wannan abun, sai a yi ƙoƙarin ɗora shi a kai kuma ya aiki a kai. Idan suka zauna suka haɓaka tunanin waɗannan yara, tunanin yaran ne wani zai ƙero maka waya. Yaran da aka haɗa su wuri ɗaya da tunanin wannan da wannan sai su ƙero waya, sai a saida mana yadda ake so. An gane ai? Su ƙero kyamara ta mana amfani, su ƙera jirgin sama ya mana amfani, su ƙera kaza. Mu ko da ba a yi aiki kan baiwar mu ba, ba a yi aiki kan tunaninmu ba, muna nan jiya yau. Kuma hada injiniyoyin cikinmu har yanzu dai ba a kai suna iya yin ashana ba a zahiri. Ana ganewa? Ashana, a ce mutum nan ana wata ashana, ashanan Najeriya tana da kyau, ba 'yar waje ba ce. Kai hatta menene toothpick kuke cewa, ai duk ba shine ba. Malam, dole sai an dawo an sake tunani. Yake cewa abinda ake cewa tarbiyya to shine a gyara yadda mutane za su fahimci rayuwa. Dole a gwama tarbiyyan nan da karatu, wanda karatun zai tace abin da Allah ya ba mutane kwakwalansu, sannan zai haɓaka abin da Allah ta'ala ya ba su na baiwa, wasti'idadatihim fi shattal majalati, da kuma shirinsu na su karɓi saƙo fi shattal majalati, a dukkanin wato aka ce majal fage ko, a dukkanin fagage na rayuwa. Fage da yawa ya za a ce fagage ko, wato fagen ilimin addini, fannoni, fagen ilimin addini, fagen ilimin injiniyanci, fagen ilimin likitanci, fagen ilimin sanin tsiro, fagen ilimin noma. Ana ganewa? Wannan zai sa su samu wayewa, su samu fahimta, su kuma samu isti'idadi, su shirya tsaf domin shiga fanni daban-daban, fanni daban-daban kuma na rayuwa da tarbiyya za a yi wannan. Ana ganewa? Wato in ana karatun nan ka kawo tunaninka cewa ashe ba mu fara aiki ba ma. Eh? Yawa, mutanen da za su gina rijiya, idan sun gina rijiyar ta kawo ruwa, wannan ruwan shi za su sha. Matsayinmu nake magana, matsayinmu a yanzu, waɗanda za su yi ginin rijiya sai sun cimma ruwa, ruwan ya tsatso, shi za su sha su yi maganin kishinsu, ba su da wani sai shi. Wannan na rijiya da za su tona yanzu, da suka taho da kayan aiki suka zo inda za su yi ginin rijiyar, sai suka aje kayan aikin suka kama dambe, wato irin damben cikon lokaci. Kuna ganewa? Damben cikon lokaci. Shin za su gama damben nan, aikin nan yana nan a yaya, a yadda yake? Yanzu sun yi asarar energy, lahiyar jikinsu wajen aikin banza. Kuna ganewa? Wajen ɓata wa kai lokaci. Wannan shine yadda al'ummarmu ta koma a yau. Aikin da ke gabanmu ba mu fara shi ba kwata-kwata, kwata-kwata, ba abin da muka fara. An gane ai? Ba mu fara aiki ba sam. Yanzu rigima muke da juna tukun, rigiman masallaci, rigiman makaranta, rigiman mai unguwa, rigimar sarauta, rigimar siyasa, rigimar kaza, rigimar kaza. Malam, sai radda muka natsu muka gane cewa ga aiki gabanmu, idan ba mu yi shi ba to ba abinci gare mu an jima. Kila ana gane yaren da nake magana da shi. Kuna fahimta jama'a? Sai radda muka gane muna da aiki kwance, to.
Ran nan za mu natsu mu zo mu fara aikin. Allah ta'ala ya sa mu fara kuma a sa'a. Yake cewa wa tarbiyatul islamiyyatu, haka ne? Tarbiyyar musulunci ma'anaha, ma'anarta tanmiyatu malakatil fardi, haɓaka abinda Allah ya ba mutum a ƙwaƙwalwarsa, wa ƙuduratihi ala ikhtilafiha, da kuma haɓaka ƙuduran mutum, iko da yake da shi, haɓaka basiran mutum ala ikhtilafiha, gwargwadon saɓawata. Wani mutum duk yadda za ka yi da shi, abin da kake so ya yi ba zai yi ba, ba zai yi ba, baya so. Ana ganewa? Idan yaro baya so ya yi likita, ka ce sai ya yi likita, za a waye gari shi bai likitan ba, kai baka bari ya yi abin da zai yi ba. Yasa aka ce alakhtilafiha, baiwar da Allah ya yi mashi a inda ya yi masa wannan baiwa. Malam, da yawa za ka ga yaro a yi a yi ya yi karatu ya ƙi yi, sai ce shi bakanike yake so. Idan ya shiga kanikancin nan, to injiniyan karafa in motar shi ta lalace sai ya dawo gare shi, domin shi wancan theory ne, wannan practical. Ana ganewa? Yawa, injiniya ba zai yadda wannan ya fi shi ilimi ba, saboda shi wannan yana da gingime mai takarda da aka bashi ta ƙarya, shi ko wannan yana da me ta gaskiya. Yana da ta gaskiya. Mutum nawa ne mai gini a site zai ci gyaran injiniya saboda ƙwarewa a gini yau da gobe? Dama ce bai samu ba wajen karɓo takardar, amma ya karɓi ta gaske tunda ya iya abin waƙi'i gashi a ƙasa. Ana ganewa? To wannan ɓangaren rayuwa kenan. Ɓangaren addini, wani za ka ga a sa shi hadda ya kasa, amma in ka bashi sai zama malamin hadisi, wani zai zama malamin larabci. Abinda ka ga mutum yana so, ƙudurar da Allah ya yi masa, taimaka masa a kai. Ana ganewa? Tarbiyyar musulunci ma'anarta shine tanmiyatu malakatil fardi wa qudratihi ala ikhtilafiha min ajali bulugi kamalihi al-aqli wan nafsi, saboda mutumin da ka tasa gaba ya kai cikarsa, cika ta mai ta hankali, cika ta mai cika ta rai, zuciyarsa ta cika da abin da ake so ta cika, hankalinsa ya cika da abin da ake so ya cika. To wannan idan mutum ɗaya aka tasa gaba, wato tasa mutane gaba, abin da kuke ce individually, afrad, ana ganewa, ɗaiɗaikun jama'a a tasa su gaba. Wa tanmiyatu qudratil mujtama'i kadhalika, sannan a haɓaka abinda mujtama yake iya yi, wato abinda kuke ce society ko environment, yanayin zamantakewa. Akwai al'ummar da a dunkule tana iya wa al'umma wani abu na ci gaba. Wasu mutane sun kware a noman albasa, wasu sun kware a noman shinkafa, wasu sun kware a noman masara, wasu sun kware a kaza. Mutanen wannan garin za ka ji a ce in dai abu kaza kake bukata sai mutanen gari kaza. Ana ganewa? Yanzu an gano mutanen gari kaza suna da ƙudurat, suna da wani abu da Allah ya ba su. To yanzu ya za a yi a haɓaka wannan abin? Idan da gwamnatocin masu hankali ne ake da su, wanda hankali da tsari ya kawo, kuna ganewa? To da sai a tafi wannan garin a kafa abin da mutanen garin suka iya, sai a kafa shi, sai ya zama nan sun tare mana wannan matsalar, duk wannan ɓangaren sun riga sun magance mana shi. Ana ganewa? Idan ana tafiya forward kenan, ba backward ba. Idan ana tafiya daidai kenan, haka za a yi. Sai a je a kafa ce to yanzu ma'aikatar shinkafa mun kafa ta a gari kaza. Ana ganewa? Ko abu kaza mun kafa shi a gari kaza. Da za a yi haka saboda me? Ya ce min ajali ta haƙiƙi tatsawurin afdal, saboda a samar da ci gaba mafifici, mafi kyawu. Tatsawur, ci gaba, a samu me ci gaba wanda yake afdal. To kaji, wa taqaddumin ijtima'iyyin akmal, A samu ci gaban zamantakewa cikakke, cikakke ci gaban me? Zamantakewa. Ana ganewa? Akwai abin da za ka iya cin masa kai kadai, akwai abin da zan iya cin masa ni kadai, akwai abin da sai dai mu haɗa a matsayinmu na gari mu cin masa. Shine malam ya raba magana gida biyu. A duba mutane a matsayinsu na ɗaiɗaiku, musamman yara da matasa, kowa a taimake shi akan abin da zai iya yi don ya ƙware ya gwanance a wannan ɓangaren. Ana ganewa? Ya ƙware ya gwanance a wannan ɓangare. Idan muka samu wannan, to sai mu dawo da waɗannan mutanen gida mu aje domin aikin da muke so su yi. Akwai garuruwa waɗanda Allah ya musu wasu irin baiwa kamar yadda muka ambata, to su ma a yi ƙoƙari su ƙwarance su gwanance a kan wannan ɓangare, sai mu tattale su domin ko ta kwana. Ana ganewa? A samu mai ci gaba cikakke, kuma wannan ci gaban wifkal mabadi'a wal qiyamil islamiyya, sannan ci gaban kada ya saba wa ɗabi'u da halayen musulunci. Ana ganewa? Ai kaga yanzu ana samun ci gaba a sana'a. Yanzu kana iya kai ɗanka ya koyi kanikanci. A lokacin da yake koyan kanikancin, to kuma yana koyan wasu halaye da za su zama masa matsala. Ko dai yana koyan ha'inci wurin mai gidansa, yana ganin mai gidansa na ha'inci, ko kuma yana koyan mai yasassun maganganu, rashin kunya a wurin mai gidansa. Wallahi da yawa na sha so in kai yaro koyan sana'a, sai ka rasa wanda za ka kai mawa. Ko dai ka samu taba yake sha, yaro ya ɗauka shan taba ba saɓon Allah ba ne, alhali hauka ne. Kuna ganewa? Yawwa, yaro yana nan yana koyan kanikanci, kuma yana kai hannunsa yana taɓo mace. A'a, to tunda oga yana taɓo mace ai ba matsala. Ana ganewa? Saboda yana koya masa sana'a, yana koyan halinsa. To haka tela kullum yana ganin ana rigima da mai gidansa wurin saba alkawari da ƙarya. Ana fahimta? To yaro zai koyi wannan. Kuna ganewa? Akwai abubuwa da yawa. To kuma in ka koma boko abin ya fi sharri a can. Ana ganewa ai. Gashi za a koya wa yara ilimi su iya turanci yadda ka san Ingilawa. Eh, su iya turanci, kai yanzu ma hada Faransanci ake iyawa. Ka ji yaro yana yin Faransanci yadda ka san abin nan, yana cin abin nan. Ya iya, amma kuma ya lalace. Saboda ɗabi'un da ake samu a makarantar boko ba ɗabi'u ba ne masu kyau. Wanda kaga ya tsallake to Allah ne tsallakar da shi. Amma shekara 6 firamare da 6 sakandare sun isa su iskantar da mutum tsaf, ya fito a cikakke. Ana ganewa? Kafin a kai na ƙoli mai yanci shekara 4 sama zuwa shekara 5 ɗin sama. Saboda ana yin tsarin ilimin ne ba wifka mabadi'a wal qiyam al islamiyya ba. Shi yasa muke so musuluncin nan ya shiga ko'ina, ya jagoranci ko'ina. Idan musuluncin nan ya shiga ko'ina, ya zama shi ke jagorantar ko'ina, to malam za ka ga ana yin musulmin boko. Mutum ya koyi musulmar sana'a, sana'a ce amma musulma. Ana ganewa? Yawwa, ka ga mutum ɗan boko ne, malam bawan Allah, ga sanin ilimin zamani, ga tsoron Allah. Likita ne, ga tsoron Allah. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, ai na wani likita matashi wanda ya sha tauhidi ba irin waɗancan ba. Ana ganewa? Wata magana ta taso akan wasu likitoci, idan an zo za a duba matar mutum, sai mutum ya ce yana so ya shiga, sai dai likita shiga ɗaki da matan mutum shi kadai, wai yana mata tambaya akan ciwonta, saboda haƙƙinta ne ta san ciwonta ba tare da wani ya shigo mata ba. Ya manta cewa ciwon tare suke rabawa da mijin. Haƙƙinsa ne ya san ciwon matarsa don shi zai biya kuɗin. Haƙƙinsa ne ya sani. To shi wancan likitan da ya sha tauhidi shi yake gaya min baki da baki, ce a ƙa'idar aikinmu ta likitanci, duk mutumin da za a duba matarsa To yana da kyau, kai dole ne ma ya zama yana wurin inda hali, saboda ya ji meye ciwon matarsa. Shine ka'ida aikinmu, saboda shi wannan likitan namu ne fa, yawa namu ne, ɗan gida ne, ana ganewa, ba na waɗancan ba ne, namu ne. Ya ce shi ne ƙa'ida, kuma in akwai likitan da ya musun haka, to ya zo in tabbatar masa da haka a turance, wato a ƙa'idar Turai ma haka ne. Kai na ƙuda ma matan mutum in tana yi a Turai, shi ke shigowa ya sa kayan likitanci yana riƙe mata hannu, yana ce mata push. Ana ganewa? Idan bature ya yi haka, malam mu ne aula wa ahara mu yi haka. To amma su waɗannan namu waɗanda suka zarce bature turanci ba za su bari a yi haka ba, saboda suna da wani hadafi na rashin tsafta, wani hadafi na rashin tarbiyya a zuciya, saboda ba likitancin kaɗai suka koya ba, hadda wani abin da ba likitancin ba. Ana ganewa? Yawa, to mu je. Malam yake cewa dole ne gari ya samu ci gaba wufqal mabadi'a wal qiyamil islamiyya, a ƙarƙashin ɗabi'u da halaye na musulunci. Wala yajuzu fil Islami an taktasira tarbiyyatu ala talqinil insanil ma'lumat. A ƙa'idar wannan musulunci bai dace ba a ce tarbiyya ta taƙaita kawai wajen ba mutum ilimi. Ka san abin da wasu ke kallo, wanda ya karatu ya gama samun komi. Malam, ko da karatun islamiyya ne aka ce a yi shi ba tarbiyya, iya karatun za a yi ba tarbiyya, malam za a haifar da 'yan iskan malamai. Ko ba gane ba? Malamai ne amma 'yan iska. Kuma dole a faɗi. Bari ba misali. Wata rana ina zaune a gida wuraren ƙarfe 3 na dare, ina duba tashar nan ta Ikra, wannan a Egypt ya faru. Sai aka zo ana yin magana akan family planning, sai aka tattaro malamai. Ana ganewa? Duk wanda ka gani a bisa teburi to dokta wane ne, dakatira ne. Sannan aka aje ɗaliban jami'a, su kuma su ne a ƙasa kan kujeru suna sauraron dakatira. Wannan ya tashi bayani. Dakatiran nan a cikin su kakaf ba mai hula, kowa kot ya sa. Na san ba za ka ce min Balarabe ya gaji sa suit ba, ina jin ba ni za ka gaya haka ba. Eh, kar mi musu kan wannan, mu wuce. Tun nan an samu illa guda nawa? Guda biyu. Ba hula kuma riga ta aro. Ko ku gane ba? Eh, an zo ba riga sai ta aro, sannan ba hula. An samu illa nawa? Mafi yawa cikinsu ba su da gemu. Mafi yawa ba su da gemu. Ana ganewa? Ka gana ai magana ce. Mafi yawa ba su da gemu. Daga ciki matan da suke ciki hada doktura mata. Malam, cikinsu akwai wanda gashinta yake waje haka, ta yi shampo na gyaran gashin zamani, kuma Dakta ce a musulunci. Dakta a musulunci. Kaga mala akwai yar iskan malama ana ta gaske, malama ce fa, warai kuwa, a mun yadda ba ma musu, amma yar iskan malama. A to sai me kuma? Me amfanin malintar? Kuna gane karatu? Zage su. To dama ba tuni Allah ya tsine musu ba? Ko Allah bai tsine musu ba? Manzo Allah bai ce il'anuhunna ba? Fa innahunna me? Ko ni na ce? Kawai karasa bayani ne. Ko ba haka ba? Wayannan mutane suka yi ittifaki cewa za a iya yin wannan family planning kawai mutlakan. Malam, aka samu wata baiwa Allah, ita ma ko dokturan ce, amma nakan ga takan yi karatu a wannan tasha. Aka ba ta dama ta ɗaga hannu ta yi bayani. Kai da ka ga shigarta ka san masha Allah. Malam, waɗannan tiƙa-tiƙan da ke zaune, malaman 'yan duniya, malam sai da ta musu watsa-watsa. Cikin dare ne fa nake wannan kallon, amma ban san lokacin da ne Allahu Akbar Sai na tashi mutane daga bacci. Dadi kaɗai ne. Jama'a muna ganewa? Ashe kenan idan aka tara malaman da ba na Allah ba, waɗanda suka shiga rigan malinta, suka yi karatun addini mai yawa, amma ba su samu tarbiyya ba, sukan zama haɗari ga al'umma, sukan zama haɗari ga addini. Domin shi malami asalin shi karan kansa ana ganinsa ƙuduwa ne, abin koyi ne. Ana ganewa? Shi yasa manzo Allah ya ce man ta'allama li arba'in adkhalahu Allahu nara. Wanda ya karatu dan abu huɗu, wannan mutum Allah zai cusa shi a wuta. Ku ruga da gudu ku je ku gano mutane hudun nan, ku gano su. Tun bai da amfani gare shi sai dai ya masa illa, yawa al'umma illa. Wannan na cikin abin da muke fama da shi. Kuna ganewa? Wasu makarantu doka ce ta 'yan duniya ba za a yi ma yara tarbiyya ba, sai dai kawai ka ƙyale yaro, kai dai an ɗauke ka aiki ne ka koya masa karatu. Su kuma malaman ba su da kunya, sannan ba su da cikakken tawakkalin da za su yi watsi da wannan abu. Da ka koyar da yaro ba tarbiyya gara ka rabu da shi, domin zai zama wa balan alaika. Ana gani? In dai ba za a yi tarbiyya ba a bari. In dai ba za a yi mai tarbiyya ba a bari. Ai mun ji dai 'ya'yan kalifofi a baya wanda 'ya'yan wasu ne su yadda aka kare su. Don haka irin wannan tunanin ba zai kai al'umma ko ina ba. Malam ya yi magana a nan, magana a fili, ya ce a musulunce baya halatta a takaita tarbiyya kawai a koya wa mutum ilimi. An gane ai, talqinil insan al-ma'lumat, a koya wa mutum ilimi ya san wannan kaza ne, wannan kaza ne kadai, ba tare da yin tarbiyyar da za ta riƙe wannan abun ba. Ana ganewa? Malam, akwai misali a kowane fage, sai dai wani abin mu takaita don lokaci. Akwai wani wanda ya suna, muna ce mai Ustaz, shi kuma a ɗinki ne ya yi suna. A dai iya tarihinsa bai taɓa ma alkawarin ran da zai baka ɗinki ba, bai baka ba. Ana ganewa? Ranar da ya ce zai baka, kai wani lokaci zai iya zuwa gidanka ran da kuka yi alkawari, kafin ka zo ya riga ka zuwa gida ya kawo maka. Idan ka ba shi aiki ya ɗibi kwana 5, in ya rashin lafiyan kwana ɗaya sai ya zo gida ya same ka ya gaya maka ka'idar da muka yi kwana 5 zan iya gamawa, to sai kuma rana ɗaya na samu rashin lafiya, so don haka kaji dan wancan tsari da muka tsara, to Allah ta'ala ya canja shi sakamakon rashin lafiya da ya ɗora min. Don Allah ba za ka fahimce shi ba? Ana ganewa? Saboda niyyar sa ne yayi daidai. Idan mutum ba ya da niyyar yin daidai ba zai yi ba. Wanda ya ci bashi da niyyar bai da niyyar biya, Allah ta'ala zai lalata dukiya kuma ba zai hore masa ba. Wanda ya ci bashi da niyyar biya zai samu. Ya danganta da me? Niyyar mutum. Kowane fage, bakanike na buƙatar tarbiyya, injiniya na buƙatar tarbiyya. Mutum nawa suke zuwa su yi ginin da zai ruguje da mutane su mutu? Ana ganewa? Ai rashin tarbiyya ne. Wanda yake da tarbiyya ba zai yi abin da zai salwantar da rai ba. Kenan a musulunci a tara mutane a hall a ba su lecture, a ba su ilimi, ba a ba su tarbiyya ba haɗari ne. Kun gane maganar mala? Wannan gaba tana da mahimmanci, sai dai mu tsallake dan abin da yawa. A sabil maharatil fanniya, ko a sama wa mutane ƙwarewa na fannoni, fanni daban-daban, fannin kaza, fannin kaza, fannin kaza, almaharat, ƙwarewa. Kaga wannan shine ka ce asalin yan boko, wane ya ƙware akan kaza. Ba karatun ba ne matsala jama'a, eh, ba karatun ba ne matsala. Malam, karatu abin sha'awa ne, kowane iri ne yana da abin sha'awa, ce wane yana da ilimi akan kaza, abin sha'awa ne. Amma me yasa halaye kaso 90% halayensu baya da kyau? 90 ko fiye da haka. Matsalar da al'umma ke ciki yanzu su ne sanadi. Ana ganewa? Masallaci ba su bari ya ci gaba, makaranta ba su bari ta ci gaba, duk wani abin da ƙasa za ta ci gaba sun riga sun lalata shi. Wai mutum zai ba kansa kwangila saboda Allah jama'a, za a yi gaskiya? Mutum zai ba kansa kwangila.
Shi ne zai ba kamfaninsa da ya yi kamfanin, kuma ya rubuta kwangila ya ba kamfanin. Ya yanka kuɗin da yake so a ba kamfanin, kuma a cinye kaso 70% na kuɗin a ƙin kwangilar. Ai ka ce ina aka kai kuɗin wutar lantarkin Najeriya? Kuɗin wutar lantarki, kuma waɗanda kuɗin ke hannunsu ana kallon su. Malam, yanzu ba wanda ya isa. Ai inda za a iya maganin matsalar wutar lantarkin nan, shugaban ƙasar nan da ya yi. Saboda me? An ɗaure shi da jijiyar jikinsa. Tsarin ne mugun tsari ya jama'a, ba abin da zai iya yi. An ce a ka'ida in wata gwamnati ta yi wani abu, wata gwamnati ba ta iya rushe sai da ka'ida kaza. To kuma wannan bata cika ka'ida ba, bare ta rushe. Misali, idan za a ƙwace sai an ba mu tiriliyan 10. Ina tiriliyan 10 ɗin take? Kenan dole a ban masu. Ana ganewa jama'a? Kaga tsarin boko da kake ganin sa, in dai shi zai ci gaba da shugabanta al'umma, kamata ya yi 'yan boko suna ƙarƙashin malamin addini, domin shi ya san Allah, shi zai kai su tudun na tsira. Su makafi ne a nan, shi ke gani. Ana fahimta ai? Duk da su suna ganin cewa su ne manya, shi yana da digiri. Duk likitancinka kana ƙarƙashin liman, duk injiniyancinka kana. In ba mu ɗauki wannan tsarin ba, a ƙarƙashin manzon Allah babu injiniyoyi, babu irin su Salmanul Farisi. Akwai wanda ya taɓa cewa fi manzon Allah? Eh, ba masana fannin yaƙi? Hamza ba ƙwararren kwamanda ba ne? Eh, ƙarƙashin wa yake? Salmanul Farisi ce, ya Rasulallahi, ga shawara, tunda ba ma iya faɗa da mutanen nan, mu tona ramin da doki bai iya tsalle ya tsallake shi, in ya faɗa ciki bai iya fitowa, in mutum ya shiga ba zai iya fitowa ba. Dole su gaji su zauna a bayan gari, abincinsu ya ƙare za su tafi. Wannan strategy ne na ilimin yaƙi da ya koya a ƙasarsu, da kuma yadda ake yin abubuwa in sun ɓaci. Da ya ba da shawara ba a yi nasara ba, ba shine Ghazwatul Khandaq ba? Ba irin wannan mutane, annabi bai da irin waɗannan. Sai kai kawai dan kayi wani karatu ka ce ka fi ƙarfin liman. Ce wai ka ce liman yana neman shi, ka ji mara mutunci, wai liman ya zo yana neman sa. Ce to liman, mun ga baka yin abubuwa, da haka za mu sauke ka. Yadda ka san an ɗora mutum kaya za a sauke shi. Wannan cin mutuncin addini ne. To in dai waɗannan mutanen suke jagoranta al'umma, suke da ta cewa a kome, yanzu ka ji sarauta wulaƙanci, wani mutum wanda ba ɗan kowa ba wai shi ne zai sauke sarki kuma ya ɗora wanda yake so, shi ma wani ya zo ya ɗora. Wannan abin ya zama aikin banza, bai da amfani. In dai ɗora ni za a yi, gobe a sake sauke ni, shi ma ɗora ka za a yi, gobe a sauke ka. Malam, gara kar a ɗora mutum farko. Duk wanda aka ɗora ba abin da zai iya yi. Ana ganewa ai? Shi yasa Bature da ya tashi bala'i sai ya ɗau ƙasar ya danka 'yan boko. Ai a hannun malamai ya samu ƙasar, sai ya yaƙi malaman, ya cire ƙasar a hannunsu, sai ya ba waɗannan da ya tarbiyantar. Shi yasa set na farko na su Sardauna, in mana misalin Najeriya, da aka damƙa musu ƙasar, aka ga cewa kai ba su da lalacewa ba. Ana ganewa ai? Yadda ake so ba su kai ba. Ai su ma lokacinsu an samu wulaƙanta sarakuna da sauransu, ba ma so mu magana kan wannan. Amma abin da ake so su yi na kaca-kaca da addini ba su yi ba har yanzu. Ba su daina zuwa wa'azi ba, a suna da sauran addini. Har yanzu ba su daina rawani ba, a kai mutum da malin malin cikin jama'a, a kai aka gano haka malam sai aka shirya kashe su. Wani yana ganin cewa wai a nan Najeriya aka kashe su Sardauna. Malam, ka yi aiki da tunaninka da hankalin da Allah ya baka. Daga Ingila da Amerika da Faransa can aka kitso kashewan. Wanda aka yi amfani da shi ya yi kisan, shi wannan kawai kilab ne, kilabu saidin ne, karan farauta ne. Kamar yanzu wanda za a ce an kashe Sheikh Jafar, wai dan mun kama wanda ya kashe shi mu kama shi da duka? A'a, kai sannu ga ruwa ka sha, kai kayi ƙoƙari, zo da Allah, wa ya aiko ka? Muna fahimta? Gaya mana mai gidanka ka yi gaba, shine abokin faɗan. Wa ya kashe Malam Albani? Wanda ya zo ya mubasharan kisan, ƙarshe loma tuwo aka ba shi aikin.
Kuna fahimta? Amma wa ya aiko shi? Sannan in ka kai gare shi, kai ƙoƙari ka tatsi ilimi, menene dalilin da yasa yayi, duk da akwai wanda ka sani, amma akwai buƙatar shi kuma ka ji nashi. Ana gane wata ba? To bari mu wuce, saboda abin yana da yawa. Sama wa mutane ƙwarewa a wani fanni kaɗai baya mai da mutum mutum, sai an haɗa mashi da tarbiyya. Kowane fanni na noma da kiwo da kasuwa, duk abin da mutum ya iya, idan ba tarbiyya a ciki ba amfani. Ana ganewa ai? Yawwa, wani misalin za mu bar shi dan gaba. Wa inna ma tahdifu tarbiyatu ila abad min zalika. Ita tarbiyya tana da manufa nesa da wannan. Ba wai manufarta kawai ta ba mutum kwarewa akan wutar lantarki ba, ta ƙyale shi baya da kunya, ko ba haka ba? Ko ta ba shi kwarewa a fannin shari'a, ta bashi bai da kunya. A'a, abin ya wuce haka. Fahiya tahdifu ila tahdhibil akhlaqi. Manufar tarbiyya na farko shine tsaftace ɗabi'u, tsaftace ɗabi'u da halaye. Sawa'un fi zalika akhlaqil afradi, ɗabi'u ne ko da na mutane ɗaiɗaiku ne, wa akhlaqul mujtama, ko wato gyaran gari. Kenan tarbiyya daga cikin manufarta gyara halayenmu a matsayinmu na ɗaiɗaikun jama'a, sannan gyara halayenmu ɗabi'a ta zamantakewar tare. Ana ganewa? Akwai abin da kai ne za a koya ma wannan ake so ka kiyaye as a person, a matsayinka na mutum kai karan kanka. Akwai abin da kuma so ake mu kiyaye shi tare, domin abin tare za mu yi shi. Misali, tsaftar gari, tsaron gari, ai kaga ba aiki ban da ake so ni kaɗai in iya ko kai kaɗai ka iya, ana so ne duka mu taru a kai. Ana ganewa? To ana buƙatan a tsaftace halayen mutane ko a ɗaiɗaikunsu ko a taron jama'ansu. Malam ya ce wa min alwadihi, kai ina jin duka zai yi a nan tunda ya ce wa min alwadihi. Malam ya ce abin da za ka iya gani a fili ƙarara, anna liktisara alal ilmi almaddi, a koya wa mutane ilimin neman kuɗi, ilimin duniya, ko ka ce ilimin boko kadai, wahadahu shine almaddi, ilimin rayuwa. Menene ilimin rayuwa yanzu? Wanda mutum zai iya noma. Wani ilimi ne ake karanta agric? Eh? A islamiyya ana karanta agric? A ina ake karanta engineering? Kuna ganewa? To malam ya ce magana da ta fito mana fili karara, annal iktisara alal ilmi maddi wahdahu, kadai a takaita yaro akan ilimin boko kadai, yan harifu bil fardi, yakan sa mutum ya karkace. Nawa? Ɗaya. Wal mujtama'ati, gari ma yakan ruɗe. Biyu. Ila shururin la nihayata laha, ya kai mutum zuwa ga sharrin da bai da iyaka, ko ya kai gari zuwa ga sharrin da bai da iyaka. Yanzu wani yana iya ƙara hushin shi a kaina, kai ka ce ni na yi magana. Ya? Don Allah ka ji wannan magana a rubuce, a kwance a littafi. Ya? Duk wanda ya karanta jarida yau ya ga wani cece kuce da ake yi akan ɗan gwamna, bayan dai ya ƙetare ya auro ta ɗiya can, ko ka ce ya yi inda aka yi. Ana fahimta? Malam, duk sakata sakatan 'yan matan da Allah ya ba mu, sai mutum ya tafi wajen aro. Ana ganewa? To duk in ka wuce wannan, a cewa sai mutum ya ɗora hannu akan bayan matarsa, ko da wasu ka ce duwawun matarsa, ya ɗau hoto nuna mutane. Mutum ya ɗau hoto yana tsotsan fiskan matarsa ko bakin matarsa. An fahimta ai? Kuma wai waɗannan suke jagorantar mutane, wai waɗannan su ne jagororin al'umma. Aka ga maganar malam ta baya, karatu sai an haɗa shi da me? Da horo na addinin ma. Idan ba a horar da mutum ba, zai a haifar da ɗan iskan malami. Ina faɗin wannan da Hausa ne don a gane. Na addinin ma, bare kuma wanda ya karatun neman kuɗi kadai kuma ba tarbiyya. Bari maimaita maganar malam. Ya ce wa min alwadihi, abin da ya fito fili ƙarara wanda wannan kowa ya fahimta, annal iktisara alal ilmi maddi wahdahu, mutum ya taƙaita akan ilimin boko kadai, yanharifu bil fardi wal mujtama'ati ila shururin la nihayata laha, yana kai mutum Da zamantakewan society da environment zuwa ga sharrin da bai da ƙarshe. Ana ganewa? Ga arziki amma ana kwana da yunwa. Ko ba haka ba ne? Arziki, malam, arzikin da ke Najeriya ya isa kowa ya ci ya ƙoshi, mu taimaka wa sauran ƙasashe makwabta a babi na makwabtaka, ya isa har ya yawa. Amma sai mutum ɗaya ya tattale shi ya tare kai abinci. Aka ce mutane ku zauna a gida, za a aiko muku abinci. An yi haka ko ba ba? Shugaban ƙasa bawan Allah an zage shi, matan nan minista ita ma an zage ta, kuma sun cancanta a zage su a ƙwarai kuwa. Kuma zagin da aka yi laifi ne, amma lallai sun cancanci zagin ne domin sun yi laifin ne akan gaba. Domin kai ne ka ba da abu a kawo, baka bi ka bi ko an kai ba, kai ma kana da laifi har a wurin Allah. Dan idan ka zama musu lauya a nan, ranar tashin alkiyama kai za ce to wane tashi ka kare su kamar yadda ka kare su a duniya. Ni dai ba zan kare su ba. Shi shugaban ƙasar da shi da wannan matar ba zan iya kare su ba ni, amma kai na baka wuri ka kare su, ba matsala. Idan an yi gaba ka yi magana. Amma wanda ya fi su sharri kuma wanda aka ba abincin ya taskace ya ƙi ba mutane. Duk da cewa a musulunce ka fasa gidan abinci ka ɗiba sata ce, nau'i ne na fashi da ɓarna da fasadi, bai halatta. Mu musulmi muna da tsari, ana ganewa. Amma kar ka manta ba kowa ke da ilimi ba, ba kowa ke da tarbiyya ba. Kaga abin da aka yi a yammacin ƙasar nan, malam, wata rana in ba a gyara ba sai ya zo mana nan. Ai kaga barna aka yi. Abinci da za a ba mutane, saboda baƙin bala'in zalunci mutum ya tattara shi ya aji. Shi fa gidansa ana ci ana sha. Malam, lokacin koronan nan ban san iyakacin mutumin da ya zama mabaraci ba. Mutumin da yake da ƙarfi, yana da babban shago, yana da yara, an rufe shagon an hana shi sana'a. Yau sai dai ya je ya siyo wani abu ya ɗora a kai yana yawo cikin gari yana talla don a ci abinci a gidansa. Ya faru ko bai faru ba? Haka kawai saboda ihun turawa da kururuwan turawa da ƙarya aka tattara mutane cikin gida aka ba su da yunwa. Abincin da aka ware don a ba mutane su ci, gwamnoni suka taskace suka hana su. Wai sun bari ne idan korona ta sake dawowa sai su ba su. Ka ji maƙaryata azzalimai. Wai idan suka korona ta dawo sai su ba su, saboda ƙarya da zalunci. Me yasa ba za ku ba su su ci ba in korona ta dawo a sai da za a yi? Kai, korona ta zo ta same mu cikin ƙiba da lafiya bai fi ta same mu a rame ba ko mun riga mun mutu. Ana ganewa? Zalunci ne kurum. Me ya kai su ga wannan zalunci shine karatun da nake so mu fahimta, rashin tarbiyya. An gane ai, ilimin da aka ba su ilimin boko ne kadai na yau, ilimin tattali wa kai kadai, ilimin tattala wa kai kadai. An gane ai, yau da kaji ana tattalin arziki, wato tattala wa kai ni kadai. To wa ka sani ya tattala arziki a ƙasar nan kai tunda aka fara da tura suka ba da yanci kama za mu? Wa ka san ya tattala wa mutane dukiya? Ka kawo shi. In dai ka cire wa'yancan da aka yi wa kisan gilla, ina ga duk sauran sai dai kowa ce wani ya fi wani tara wa 'ya'yansa. Malam, in dai aka ce an takaita mutanen gari kaza a ilimin boko kadai ko ilimin rayuwa kadai, malam, sai kaga ilimin ya jefa su sharrin da bai da iyaka. Wallahi dan zaka zage mu ba za mu daina faɗin wannan ba, dan karatu ne kawo mu. To kaji, fala budda idan min an taktarina ta'alimu bil akhlaqi. In dai ana so a kwashe lafiya, dole ne sai an gwama karatu da tarbiyya halaye. An gane ai, lauya mahaddacin Qur'ani, masanin tafsiri, mai tsoron Allah. To kaji lauyan da zai yi amfani, lauya mai rai kenan, ba mataccen lauya ba, lauya ba mai lauyewa ba. Injiniya, akwai wani shiri da ake a wata tasha da turawa suka yaƙe ta, tana fitowa bata daɗe ba suka kashe tashar. Abin nan ba ikra ba, tashar ƙur'ani ce zalla. Subhanallah, tashar sun kashe ta ne, aka fito da ita abin nan alƙur'ani dai kaɗai zalla, wato a nuna mutane mahimmancin alƙur'ani. To a wannan tashar za a ce maka misali Alƙurra'ul hirfiyun, alƙurra'ul mihniyun, mahaddatan alƙur'ani waɗanda suke da sana'a hannu. Kaga vulcanizer mahaddaci, kaga walda mahaddaci, kaga tela mahaddaci, mai sana'ar hannu mahaddaci. Akwai fanni da aka ware musu don su baje koli, ga sana'ata ga haddata. Ana ganewa? Sannan kuma akwai alƙurra'ul mihiniyun, wannan mahaddaci ne kuma likita. Idan ba mara lafiya ya ta tilawa, ya ta tilawa, idan mara lafiya ta zo ya sadaka Allahu azim, ya duba mara lafiya. Injiniya mahaddaci, su ma fannin su daban. Haka suka raba fanni fanni. Malam, tashan nan da ta ci gaba, da ta ɗaga al'amarin Alƙur'ani, to ba a daɗe ba aka yi mata abin da aka yi mata. Yanzu ko labari ka ji sunanta ma ga gare ni, saboda an riga an kashe ta. Ana ganewa? An riga an gama. Ai in dai ba za ku yi naku ba. Abin da suka faɗa ne a cikin tsarinsu na Yahudu, suka ce dole ne an namtati sahawata sahafa. Wallahi a matsayinmu na Yahudawa dole mu daure, mu dage, mu kashe kuɗi, mu hau gadon bayan jarida, saboda mu mai da duniya 'yan amshin shata. An gane ai? Ya zama duk gidan jarida namu ne. Yanzu wani na iya cewa muna da Manara, wani na iya cewa muna da kaza, muna da kaza, ko? Ita Manara a jikin me take ɗosanowa? A jikin satellite ɗinsu. Shi yasa yau za ka ga an harba mu can, a ce an daina kawo Manara a can, an sake harba mu can, saboda ba namu ba ne. Idan aka cika mana kuɗin da za mu biya muka kasa biya, sai a cire mu bil, sai ka ji shiru. Can an jima sai a sake ɓulla mu wani wurin. Malam, mu ya kamata mu ke da satellite ɗin, su za su ɗosana a gunmu, ba mu mu ɗosana a gunsu ba. Ƙila magana da nake wani ba zai gane ba. Eh, amma dai dole wato menene ake cewa, ba za mu raɓu jikin wani ba, musamman maƙiyin mu a ce jikinsa muke raɓe. Malam, batun mu ce mun ci nasara bai taso ba. Yau in ya ga dama za a daina ganin mu. A yau in ya ga dama kawai yadda ka san za ka kama socket kaɗan, haka za a daina ganin mu. A wa'annan suna zagi na, to shikenan a yanke su. Wajen wa za ka yi ƙara? Eh? Ato. Wada kala Abul Hasan Nadawi an John, har ne fa? John ba? John Deoti. Hadha ta'arif al'amal litarbiyya. Ga wani arne, mai ɗan hankali hankali. Zai yi bayani tarbiyya a fanninsu na wanda ba musulmi ba, kuma akwai karuwa a ciki. Idan an gama gaba ɗaya malam zai shigo ya ce to a musulunci ga yanda abin yake. Nan bari ka jima a wajen wanda ba mu ba kenan. Ana ganewa? Ya ce annan tarbiyyata laysat illa wasilatan raqiyatan muhazzibatan li da'amil aqidati allati yu'minu biha sha'abun aw balad. Kai jama'a, da za mu gane karatun nan tsakani ga Allah da ya amfane mu. Ya ce tarbiyya ba wani abu ba ne face kawai wata hanya ce maɗaukakiya tatacciya, hanya maɗaukakiya tatacciya lida'amil aqidati allati yu'minu biha sha'abun aw balad. Don a yi me? Don a dafa ma wani abin da wata aƙidar da mutum ya yarda da ita ko aƙidar da wani gari ya yarda da ita. Yanzu misali, mecece aƙidar Yahudawa a dunkule ko manufar Yahudawa a dunkule? Shine rusa musulunci. Kenan wannan ita ce aƙidar da suka yi imani da ita. Ana ganewa? To a wajensa, a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, ce to idan suna son su cimma rusa musulunci sai sun tara 'ya'yansu sun ɗora su akan wannan manufar tasu don su dafa ma wannan manufar haƙarsu ta cimma ruwa. Shi yasa ɗa a yau haihuwar Yahudawa ba ka samun shi cikin wasan ƙwallo da competition, sai dai wajen tunanin ilimi. Ina zan ba ku aiki, duk mai kallon Arsenal da mai ɗayar me?
Chelsea da sauransu. Ina son ka kawo min ɗan Yahudawa, jinin Yahudawa, ba Kirista ba. Mutum ɗaya da ka sani wanda jinin Yahudawa ne, ka taimaka ka kawo min shi. A'a, ai ba a cewa ne ma ake tafiya. Eh? Ai da kaga misali, da kaga rafi ka ce ba kifi, laluba dai tukun mu gani, sai in babu a ce ba. A duba. Ana ganewa? To wannan manufar tasu kamar shekara 2000 baya, laccar da aka zauna aka ba su har yanzu a kanta suke tafiya, kuma da ita suka kama duniya. Suka ce duk garin da kaga yana ci da wuta, mu muka cinna wutar. Duk garin da kaga yana, mu muka cinna wutar. Wanda zai ba da laccan, farkon abin da ya gaya ma 'ya'yansu na Yahudawa, shi yasa kaga ba Yahudi addinin sa in zaka shiga yau koro ka zai, ba za ka shiga ba. Ba a shiga sai ya ga dama ka shiga, ba a shiga ma. Ba a shiga addinin sa shi. Mu ba kira muke a zo ba. A'a, banda bai kai ba nasa ba ne, to sai dai kai waje. Idan suka ɗauki ɗaya suka baka, za su ce ya ke wance, ke jini ce ta Yahudawa, zaɓaɓɓen jinin da Allah ya zaɓa. Don haka za mu aura miki wancan karen. Wanda za ta aura fa, za ki aure gidan kare kaza. Wato gidan wata sarauta fa ta Larabawa ko gidan wata sarauta Turawa. Ki yi haƙuri ki zauna da wannan karen. Idan yana buƙatar kwanciya da ke, ki yadda ya kwanta da ke. A lokacin da yake kwanciya da ke, kina tunanin kin yadda da wannan ne a matsayinsa na kare don ki samu dama ki implementation na aƙidar gidanku. An gane ai, manufar da muke so shine ki zauna gidan ki biyayya, kar ki ce komi, sai ran da kika haifi ɗa sai ki ɗora ɗan akan abin da muke so. Wata rana in ya hau kujerar, daga nan Isra'ila sai mu juya ƙasar da muke so a inda muke so. Hanya mace haka za a kai ta gidan miji da wannan, kuma da wannan manufar za ta tafi. Amma yanzu fa mu, malam, ko malamai da yawa ba su da wata manufa illa ta su ci abinci, bare sauran jama'a gari. Da ka zo ka ce ka ga iya manufar shi yadda za a ci abinci, shi ba abin da ya ruɗa shi a duniya sai yunwa. Daga ita kada ya ce gaban shi, da ita yake yaƙi. Malami, amma da yunwa kawai yake yaƙi, da abinci kawai yake, bai da wata manufa sai abinci. Kuma malinta yake, saboda ƙila inda ma ya samo malinta wuri ne na kuskure, ba daidai ba ne a wurin. Jama'a muna ganewa? Da kansu yake gaya musu, ya ce nahanul yahudu, ya ce mu ɗin nan mu ne Yahudawa, lasna illa sadatul alam, mu ba kowa ba ne face shugabannin duniya, wa muharriki fitan fihi, duk wata fitina mu muke tada ta a duniya. Mutum ya tashi ce jama'a ni ne fitinanne, kana neman ƙarin bayani? Ya ce wa jalladihi, mu muke yanka duniya. Haka muke, abin da muka so ya tafi shi yake tafiya. To daga cikin manufa suka ce in muna so mu cimma abin da muke so, dole sai mun kama jarida, ta yadda duk wani labari kafin ya isa zuwa ga mutane, labudda an yamurra bina, sai ya biyo ta gabanmu. Shine ake ce ma editor, editing kenan. Idan aka tashi sai a BBC Hausa, sai a ɗauko arnan arewa mai jin Hausa kamar jakin Kano. An gane ai, ya zauna ya ce labaran duniya mai karanta su Bitrus ɗan duniya. Ko ba haka suke yi ba? Dama maƙiyinku ne. Labarin nan ya fito ne daga Bature, ya muku kifa ɗaya kwala. Duk wayewar gari bayan ya ɓata maka minti 30 na zikiri, ba kai zikirin ba, ka saurare shi kuma ya ɓata addininka. Da wani ya ɗauki BBC magana su ta fita Alƙur'ani. Yanzu daga baya da suka fara yin ƙarya har su fito su yi apologize, sai aka gane shi duk tasha ce. Ana ganewa? Amma da wani fa kana ce kai a BBC fa na karanta. A BBC suka ce babu wani labari ɗaya, za mu kama jarida, ba labari ɗaya da zai isa zuwa ga wanda ba Bayahude ba sai ya biyo ta wurinmu. Sai mun tace, in mun yadda a faɗa, in ba mu yadda ba, ba za a faɗi ba. Jama'a kuna ganewa? To abin da ake cewa tarbiyya, in ji wannan ɗan arniya. Ana ganewa? Yake cewa wata hanya ce maɗaukakiya sannan tatatta Wanda za a goya ma wata aƙida da mutane suka yarda da ita baya, kuma mu ma mun yarda da shi a nan. An gane ai me aƙidar da muka yarda da ita, to mu ma sai mu yi aiki a kanta. Ko ba ka ba? Min ajali aqidatin, wanda aqidar da kai imani da ita, ba ya ce aqidar da wani gari suka yarda da ita ba. Me aqidar mu? Ba la ilaha illallah ba, Muhammadu Rasulullah. To yanda wancan zai yi aikin daga tashi, mu ma mu yi aikin daga me? Bil iqna'il fikri kai wa takziyatuha bil iqna'il fikri. Haka ne ko? Wannan aqidar taka ka tabbatar ka ciyar da ita da me? Ƙana'a, gamsasshen tunani, alƙa'imi ala thiqati, wanda ya tsayu akan me? A thiqa. Kai kanka ka amince da abin da kake yi, abin da kake ka yarda da shi. Ana ganewa? Akwai abin da za ga mutum yana yi shi karan kansa bai yin abin da gaske saboda babu thika, babu thika, wato bai samu ƙarfin gwiwa ba. Wal itizazi, da ɗaukaka, kana yin abin ne da gaske. Malam, ba abu ɗaya da zaka nuna wanda muke da gaske. Menene shi? Hatta sallan nan da muke kullum, malam, da ka kalla ba da gaske muke ba. Sahu kawai.